Ya ɗauko ɗansa, kuma shi ya yi imani ɗansa bai da nagarta, ɗansa bai cancanta ba. Ko da wasa ɗan Kwankwaso Mustapha bai cancanta ba, domin ni na san waye Mustapha.
Mai girma Honorable Ali Baba a gama lafiya Fage, muna maka barka da wannan lokaci. Sannan muna da wasu 'yan tambayoyi da za mu maka akan harkokin siyasa. Tun baya-bayan nan, tun lokacin da Kwankwaso ya fito da 'yan takarkaru, ba mu same ka ba, ba mu ji daga gare ka ba akan yadda ka fahimci abubuwan yadda su za su kasance. Katsam sai gashi kuma yanzu Kwankwaso ya tsayar da ɗan shi takara a matsayin ɗan takarar deputy gwamna. Ya kake hangar wannan abu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah, la quwwata illa billah. Da farko ina godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bani dama ci gaba da tattauna akan harkokin siyasa da ya shafi jiha da ƙasa ma gabaki ɗaya. Bayan haka, ina muku barka da aiki. Wannan tambayar da kai a kan abubuwan da suka shafi takarar da Kwankwaso ya fitar da kuma har ta kai ga ya fitar da ɗansa. To, gaskiya ɗan takarar da Kwankwaso ya fitar, ai na faɗa a wasu kafafen yaɗa labarai, ya fitar da su akan gaskiya babu 'yan takara, ba shi da 'yan takara. Kwankwaso ba shi da al'umma da yawa wanda kowace local government zai iya fitar da 'yan takarar da suka cancanta. Dole kowa zai iya rarumowa ya fitar da shi a matsayin ɗan takara don a fita kunya. Kwankwasiyar dama can ba wani ƙarfi da yawa gare ta ba. To kuma da Abba zai tafi, sai ya dara ta biyu, sai ebe su da kuma wasu da kansu kuma suka riƙa fita suna koma wurin Abba, sai ya zama diddiga aka bar wa shi Rabi'u Musa Kwankwaso. To, diddigar da aka bar masa gaskiya yawanci ba muhimmai ba ne, mafiya yawa irin ƙananan yara ne wanda ba su san ma inda siyasa ta dosa ba. Wasu kuma wanda aka bari aka bar masa, wanda aka tsatsaida takara da yawa, wasu duk waɗanda aka kakkayar ne a local government ɗinsu, wanda suka yi fushi ba a ba su takara ba, ba a yi waye ba, suka yi fushi suka tafi wajensa. To irin wannan shi ya san wayanda suka tafi wurin nasa ba nasa ba ne. To amma tun da ba shi da nasa, kaga dole ya ɗauki duka wanda ya zo masa don ya haɗa kai a ci zaɓe. Kuma daman shi da haka yake, duk lokacin zaɓe Kwankwaso abin da yake jira a ɓata wasu su koma wurinsa, ya tsaye da su zaɓe, sannan a zo a ci zaɓe. Don wancan zaɓen da ya tafi ma haka ya su Kawu Sumaila suka to, su haɗa su ruru suka to, kowa ya tatto, wanda su Rogo ne su da aka to wurinsa da su Tofa, suka zo aka haɗa kai aka taimaka masa ya ci zaɓen gwamna. To kuma da wannan abubuwa da aka yi, to alal haƙiƙa shi wannan ra'ayinsa ne. Kwankwaso dama a haka yake, baya yin wani abu kwan kansa, sai dai shi a yi masa kwan da kansa. To bayan haka, in ka dubi irin 'yan takarar da ya fitar, da wa rasulihi, za ka ga akwai failure, kamar Kwankwaso ya gaza. Dubi irin yadda ya fitar da 'yan takara. Ba zan ce Abdulsalam bai dace ba, ya dace, tun da shi ya kamata daman ya fitar, domin tare suke. Shi ya aje mukaminsa ɗan taka, ya aje mukaminsa mai ci deputy gwamna, ya bi shi. Kaga wannan ko ba komai dole daman ya tsaye da shi. Kuma Abdulsalamu ni na shaida ɗan siyasa ne sosai, ƙwararre kuma gogagge wanda ya daɗe yana siyasa, ba za ka iya cewa bai dace ba. To amma idan ka kalli sauran 'yan takakarin da ya tsaida a matakai daban-daban daban-daban, gaskiya ba su cancanci a tsayar da su ba. Amma ka zo Gawuna, shi ma Gawuna a matsayin sanata, shi ma gogaggen ɗan siyasa ne gaskiya.
Kuma ya tsaya takarar gwamna, an ga irin damar da yake da ita da abin da ya. To kaga wayannan ka zo ka ce sun cancanta, to ba za ka iya cewa wayannan ba su cancanta. Amma in ka ɗauke irin wayannan, lillahi wa rasulihi, duk 'yan takarkarin da ya tsayar, wato wayanda aka kakkayar da su ne a local government ɗinsu, an kayar da su sosai kuma ba su yi tasiri ba. Kuma shi ma ga shi an yoye masa, an bar shi yake ganin mai irin wannan zai haɗa kai da su. Kuma harkar siyasar yanzu ba irin ta da ba ce, an waye, an goge. Duk wani abin da da ɗan takara zai zo ya gaya mutane, yanzu ba irin wannan na da ba ne da za ka zo ka cinye mutane da waƙa, da ka cinye su da cewar waye da propaganda. Yanzu ba irin yanzu, duk 'yan zaɓen ma, 'yan cikin gari ma waɗanda ba 'yan siyasa ba, yanzu sun gane wa ya kamata su zaɓa. Kaga wannan, alhamdulillahi, dole mu ga cewar a matsayin 'yan takara da Kwankwaso ya fitar, ni dai fahimta ta Alibaba, bai fitar da nagartattun 'yan takara ba gaskiya, kuma ba za su iya kawo masa kujerar da da yake gani. Kuma yanzu in ban da ma batan basira irin na Kwankwaso, siyasa ta sake shi, ta ina za ka zo ka ce ka kada federal government, ka zo ka ce ka kada gwamnatin jihar Kano mai ci, ka kada ciyamomi waɗanda suke ci, kansiloli waɗanda suke ci, ka zo ka ce za ka doke waɗannan duka, ka tsaye da waɗansu 'yan takara ka ci zaɓe? Sannan ka ɗauko ɗan takarar shugaban ƙasa wanda arewa nan bai karɓu ba, kuma ba nagartacce ba ne, maƙiyin addinin Musulunci, maƙiyin haɗin kan ƙasa, kuma maƙiyin Hausawa. Mutum ne wanda yake da tarihi mara kyau, wanda gaskiya ko dan shi ma ba za a zaɓi wannan jam'iyyar da Kwankwaso yake ci ba. Su ma na san 'yan takarar da ya tsaida dukkansu a ƙananan hukumomi, wallahi sun tabbatar cewar jikin siyasa ne kawai, shigowa suke don kar a ce ba su yi takara ba, amma ba za su iya fito da kuɗin su ma fa su yi zaɓe ba. Ba wanda zai kashe kuɗinsa saboda ya san abin ba zai yiwu ba. To irin wannan 'yan takarar da aka fitar, APC tana da ƙarfin da ba ka zato, duk da irin sharrace-sharrace da ake yi mata. Yanzu idan ka zo ka ce Peter Obi ka haɗa shi da Bola Ahmed Tinubu, ai kai ka san wallahi ko kai waye, ko mai ƙiyayyarka, ka san Tinubu ya fi Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ya fi Peter Obi kowane irin quality, kowane iri. Mu a wurin mu yan arewa, ya nuna mana ƙauna da yawa arewa, ya taimake mu, ya shigo siyasar mu, bai taɓa kyamar mu ba, ya samu damammaki lokacin da ya gwamna sau biyu, ba a taɓa jin cin mutunci da ya zo yawa Hausawa ko ya walakanta addini. Shi musulmi ne ma. To ka gani, mu a wurin mu musulmi, ta ina za ka zo ka zaɓi mutumin da baya son Islam ɗin ma, da kansa yake hawa ya rushe masallatai, shi Peter Obi? To ta ina mutanen ƙauye za su fito su zaɓi mutumin da baya ƙaunar addininsu, baya ƙaunar yarensu, baya son nahiyar mu ta arewa? Kullum so yake a balle, a raba, a koma su je can su rabu. Ya yi iya ƙoƙarinsa. Mutumin ba da ya zo ya tanadi cewa a raba fa, an kai shi, an kama shi, an kai shi kurkuku fa. Peter Obi ne yake ta damuwa sai an fitar da shi, sai an kaza, yana goyon bayansa. Ba mu ce Inyamurai duka ba su da kirki ba, a'a. Ai Inyamurai muna hurɗa da su, ana hurɗa su a asibiti, ana hurɗa su a kasuwa, ana hurɗa su a ayyuka, a soja, a ɗan sanda, ana hurɗa su a gwamnati, ana hurɗa su a kwangila da mu'amala da zumunci. Muna zumunci da Inyamurai da yawa. Ai kaga ba wai Inyamuran muka tsana ba, a'a, Inyamuri mai kabilanci, Inyamuri mai ɓangaren addini, Inyamuri da baya son mu, baya son arewa, baya son Bahaushe, wanda baya son mu tafi a Najeriya ɗaya, wannan ko daga wace kabila yake ba za mu so wannan kowace kabila ba. Amma kaga muna hulɗa da su a kowane mataki. Idan da ƙin 'yan kudu muke, muna ƙin Inyamurai, to don me muke son Wike? Don me muke son shi Amaechi? Duk ba Inyamurai ba ne? Don me muke son Jonathan? Ba mu zaɓe su ba? Mun taɓa cewa ba za mu zaɓe su saboda yarensu ko kuma addininsu ba? Mun taɓa yin wannan? Kaga wannan tsari ne wanda shi Kwankwaso ya ɗauko abin, wato ruwan dafa kansa, wanda ba wanda zai zaɓi Peter Obi. 'Yan takarar kuma Kwankwaso ba za su ci albarkacin jam'iyyarsu a zaɓe su ba.
A yanzu duk suna ta neman haɗin kai a taimake su a zuwa zaɓe su. Ai waye ko shi Kwankwason bai faɗa ba, ya ce a cikin zaɓe in an zo da bayan ya samu ina ne, ya samu ina ne, kuma yana neman haɗin kai APC za su zo su zaɓe shi. A na yaji za su zaɓe ka. Kaga wannan ɓangaren kenan.
Amma Honorable Ali Baba, baka ganin Kwankwaso da ya fito da ɗan shi takara, baka ganin farin jinin shi zai biyo wannan ɗan nashi ya su samu nasara a zaɓen Kano?
To ai farin jinin Kwankwaso ya karye tuntuni. Kwankwaso fa ya karye, alkadarinsa fa ya karye, tunda duk wani ma'aminansa, duk wasu yardaddinsa sun gudu sun bashi. Duk wanda za ka lissafa, duba aminci irin tsakaninsa da Ganduje, Ganduje ya gudu ya bashi. Duba aminci irin ni kaina da shi, na gudu na bashi. Duba irin su Ali Madaki, duk sun gudu sun bashi. Ka duba irin su Rabi'u Suleiman Bichi, aminai na gaske, sun gudu sun bashi. Ka duba su Profesa Hafizu, sun gudu sun bashi. Ka duba su Aminu Dabo, sun gudu sun bashi. To uwa uba yanzu ga Abba Gida Gida ma ya gudu ya bashi. To irin wannan aka so ma lissafa ma sai mu cinye ma lokacin ma a lissafe lissafin waɗanda suka bar Kwankwaso kuma shiga tawagar. Yanzu ba na gaya maka ba shi da mutanen da zai tsaida takara ba, kowanne ya kamo zai tsaida. Ai ba shi da su, da yana da su wallahi duk wanda suka koma wurin sa ɗin nan da sun yaƙe shi, yanzu su koma ka ce ya tsaye da su, ba zai ba. Kuma ya ga yaran su, kowa ya ji, su ma 'yan takarar su ji. Lokacin da ya zo fidda 'yan takara ya ce da su ba soyayya za mu bi ba yanzu. Duk wanda suka so shi, wanda duk suka bi shi sun zo suna buƙatar takara, ya ce ba yanzu fa ba soyayya za mu bi ba wurin fitar da 'yan takara, a'a, waɗanda za su iya, waɗanda za su iya. Ya ɗauko mutane wanda ba dacin ya ƙasa suka, irin su Mai Gidan Ruwa, irin su Aminu Suleiman Goro. Kaga wayannan ai ba mutanen sa ba ne, amma kaga saboda ruwa ya ciwo shi baya da 'yan takara. Irin su Habibu Sale Mai Lemo, ai kaga daga wurin da ya tafi wurin shi. To ai kaga idan ka duba da yana da wasu 'yan takarar, ai da su isa. Yanzu a fagen nan ya tsaye da Aminu Suleiman Bichi, Aminu Suleiman Goro, ya tsaye da Habibu Sale Mai Lemo. Amma yanzu a cikin wanda suka bi shi suka ƙi mutum shekaru, irin su Habu Ibrahim, ya nemi ya zo ya tsaye da su, ai duk suna nan barcak yaransa. Amma duk kaga wannan duk watsar da su. Kuma a fagen nan akwai 'yan takara da yawa wanda suke bin sa, amma ya ajiye su ya ɗauko waɗanda da sun yaƙe shi amma kuma yanzu suna bin sa. Ai kaga in ka duba sai ka ga ruwa ya ci Kwankwaso. Ba wai ina kushe Aminu Suleiman Goro bane ko kuma ina kushe Habibu Sale Mai Lemo, a'a, mutane na ne, aminai na ne su biyan duka. Ko ni da kaina nan aka ce in ba da shawara Kwankwaso wa zai tsayar, shi zai tsayar. Aminu Suleiman Goron shi kansa da yana cikin mu a nan, dole za mu yi tunanin a ba wasu haƙuri su haƙura mu tsaye da shi. Duk za mu yi irin wannan. Shi kansa Habibu Sale Mai Lemo an mun sha tsaye da shi akan irin wannan tsarin. To ba wai mun ce wai muna ka misali ne akan Kwankwaso, ba wai da su muke rigima ba ko ba ma rigima da su ko kaɗan, duk da suna wata jam'iyya. To amma abin da yake faruwa, mu kuma diyan da muke da su a da, ba za mu yadda mu yaƙi jam'iyyar mu ba, ba za mu yadda mu zaɓi wata jam'iyya ba APC ba. Duk irin laifin da aka yi mana, dole mu ajiye mu zaɓi jam'iyyar mu APC ko dan iyayen gidanmu. Kuma bayan da zamu ko shi Shehu Azare me ya mana, ai ba mu taɓa rigi, girmama mu yake, ba girmama da ya baya mana. Saboda haka kuma dan siyasa ta haɗa kuma an fitar da shi, dan me za mu guje shi? Dole mu zo shi MB Shehu mu zaɓe shi, kuma dole mu yi umarni a zaɓe shi. Ba za mu yarda mu bar shi ba. Ba laifin da ya mana, bai taɓa mana laifi ba. Jam'iyyar siyasa ce, kuma in yayi laifi ai tsakaninsa ne da 'yan takara. Saboda haka kuma mai ɗan takarar kansa shi Sagir Abba ma ya yafe masa, ya yi kira a zo a zaɓe shi. To kaga wannan irin wannan ba wai kaga ba rigima muke da su sa Aminu Sulaiman, amma kuma dole mu so jam'iyyar mu, dole mu zaɓi jam'iyyar mu. Kowa ya kai ka ba jam'iyyar mu, ba za mu yi ka ba.
To amma Honorable Alibaba, ya kake ganin maganar da
Amma ai ban ƙarisa amsa ka ba, ai ka tambaye ni abin da ka ce mini gashi ya fitar da ɗansa, farin jinin sa ba zai iya gogar shi Kwankwaso ba. To ai na ga ma farin jinin Kwankwaso ya durƙushe, kuma saka ɗansa ma wannan ƙara rusa shi zai. Domin irin lafazin da Kwankwaso yake na shi mai san al'umma ne, shi mai san jama'a ne, shi talaka yake yi, shi waye, ya ɗauko ɗansa kuma shi ya yi imani ɗansa bai da nagarta, ɗansa bai cancanta ba. Ko da wasa ɗan Kwankwaso Mustapha bai cancanta ba.
Domin ni na san waye Mustapha, ya san na san shi, mun yi aiki tare da Kwankwaso. Yaron nan a gaban mu yake, mun ga waye shi, mun san waye shi, mun san halayyarsa, mun san me yake yi. Ya cancanci a wannan a ce deputy gwamna ne shi, wata ran a zo a ce kuma shi ne zai zama gwamna irin wannan. Yaushe ma ya samu shiriyar da zai iya zama deputy gwamna? Bai samu shiriyar ba, bai samu nagartacciyar ingantacciyar nutsuwar rayuwa ba. Shi kansa Kwankwaso ya san wannan yaron ya wahalar da shi a rayuwa, kuma har yanzu ba wani zama yi wanda za a iya cewar ya nutsu ba, ba nutsatse ba ne. Lillahi wa rasulihi, dole sai mun gaya maka cewar Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso ba nutsatsen yaro ba ne wanda za ka iya sa shi. So daman tun da na ga ya turo shi a kwamishina, ya tunkuɗa shi a sa kwamishina, na san abin da yake nufi nan gaba takarar zai sa ta gwamna. Auna yayi ba zai yiwu ba, saboda ga in ya ɓata su Abdulsalam ya ƙi yana sashi a takarar gwamna, to ya ƙara tarwatsa gidan gaba ɗaya fashe. To shi yasa ya fara bankara kowa, ya ajiye takarar deputy gwamna, ya riƙe ta a hannunsa, ya ƙi sakinta. Ya zo ya hana Gawuna ita, ya hana Rufa'i Sani Hanga ita, ya ajiye daman plan ɗinsa shine a bawa a ba ɗansa. Kuma daman shi haka zai yake yi, ko takarar sanata da zai yi, ai da ya tafi takarar shugaban ƙasa, da ya tashi ba da ajiya, ai Abba Gida Gida ya kira ya ce a ba da babu Kwankwaso bawa. Da ya ga babu Kwankwaso an ba shi, ya ga cewar ya yi kusa mutane za su gane kaninsa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai ya ce a ƙwace, ya kira shi aka fasa, aka ba Abba Gida Gida takarar sanata wancan lokaci. Amma kaga daga baya ma aka zo aka bankara Abba Gida Gidan, ba wai Abba ba ne ya miƙa da kansa, kwacewa aka yi da ƙarfi. A tambayi Ganduje, ya koma ya hau kayansa. Daman haka yake yi. To yanzu ya zo ya tura Abdulsalam. Abdulsalam ya ce wai mun tsaye da shi ne, muna ta roƙon Rabi'u Musa Kwankwaso, muna ta jansa da kyar yadda ta ina shi ya umarce su su yi haka. Su sun isa su yi abin da ba Kwankwaso ba ne ba su umarnin shi? Duk fa tsoronsa ake ji. Ba wani yaron Kwankwaso da ba tsoron Kwankwaso yake ba. Shi ba san sa ake ba, tsoron sa ake ji. Duk wanda ya ce son Kwankwaso yake, ƙarya yake. In ka ga wanda suke son Kwankwaso, sai marasa hankali, marasa basira, yan ganye, yan ƙwaya, mahaukata, wanda ba san yau da gobe, wanda suka fandare a iyayensu, wanda suka wannan za su iya son Kwankwaso. Yanzu na gane wanda na ce ma wanda suka fandare a iyayensu. Yanzu Ganduje, dan Ganduje ba yana wurin sa ba, dan Ganduje fanɗararren yaron nan mara tarbiyya Abdulaziz, wanda ya guji iyayensa ya koma jikin Kwankwaso. Yanzu Kwankwaso ya kamata ya ɗauki irin ɗan gidan Ganduje, bai sulhunta ɗa da uba ba, ya mai da shi ya ce ba ya sulhunta su a matsayin aminan juna da. Amma kaga riƙe shi, kuma da ya riƙe shi don ya san irin mutanensa ne wanda marasa tarbiyya, wanda ba san girman iyayensu ba ballantana wasu, shi yasa ya riƙe shi a wurinsa. Kuma ya taɓa Ganduje haka, yan uwan Ganduje sun zo su wurin 10 mata suka shigo wurinsa, suka yi ta sukar Ganduje a wurinsa, kuma suka ta ƙarya. Amma ya ɗauke su ya ce to wannan sukar kuna so in tafiya da ku, ku je rediyo ku faɗa. Ya ba su kuɗi suka zo rediyo. Daga baya suka zo suka faɗa, Ganduje ya yafe musu, ya haƙuri, wallahi gan Kwankwaso ne ya ziga su, ya kaza ya kaza. Duk irin wannan abubuwan, in ka ga wanda yake son Kwankwaso fanɗararre ne, wanda ya fanɗare a yansa ko ɗan shaye-shaye ne. Amma mutumin kirki ba zai iya yin wannan ba. Sai da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso ƙara tarwatsa Kwankwasiya ne, ya rugurguza Kwankwasiya. In ka ga mahaukatan da ba su fahimce shi yanzu ba, wannan kuma dole ka ƙyale su a cikin walagigi suke cikin.